Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 21. Alƙali ya ce, "Alhaji na kowa, kana da shaida baya ga takardun nan?" Alhaji na kowa ya ce, "Shaidun da ke jikin takardun Hajiya Suga, Hajiya Zara Bukar da Hajiya Soba wanda suke cewa Mumfati, kuma duk suna cikin kotun nan mai albarka." Alƙali ya buƙata suka fito gaban kotu, ya musu tambayoyi suka amsa. Suka shishirga tasu ƙaryar. Suka ce a gabansu aka yi a garin Abuja ta yi sanin ɗin kuɗin, kuma Alhaji na kowa ya bata kuɗin akan idanunsu. Me ta hasala ta sha kuma Hajiya Soyaba dan sun fi shiri tana jijjiga ta. "Wallahi ƙarya suke min. Ku ji tsoron Allah, Hajiya Soyaba. Ku tuna zaman mutunci da amana da muka yi da juna, ka Alhaji na kowa ya siya ku yi min ƙazafi." Mun Fati ta bangaje da ta ce, "Ba wani ƙazafi, abin da muka gani ne muka faɗa. Mu muna bayan gaskiya." Bakin Hajiya mai rabe mutu ba, nan ta wasarfa ruwan zage-zage da tsine-tsine. Hatta kotun da alƙalin sai da ta zage tas, Maji da jikan shi na barazanar fashewa. A hankali ya zame jikinsa ya bar kotun. Kotu ta ɗau hayaniya, kowa da abin da yake tofawa. Alƙali ya yi rubuce-rubucen shi. Alƙali ya umarci kowa da ya shiru, da kira aka samu kowa ya shiru. Alƙali ya zartar da hukuncinsa kamar haka. Bayan kotu ta saurari ɓangarori biyu na mai ƙara da wanda ake ƙara, kotu ta yi watsi da ƙara Hajiya Mira a matsayin ƙara mara kan gado saboda rashin ƙwararan hujjoji da shaida. Sannan kuma kotu ta ci tara Hajiya Mira naira 500,000 don ta ci zarafin kotu da wulaƙanta kotu. Sannan kuma kotu ta umarci Hajiya Mira da ta biya Alhaji na kowa kuɗinsa naira miliyan 30 a tsakanin watanni 3. In ba haka ba, kotu za ta ƙwatar mai haƙƙin shi da ƙarfi kuma za ta fuskanci fushin hukuma. Duk wanda hukuncin nan bai mai ba yana iya ɗaukar ƙara zuwa kotun ƙasa. Ana alƙali ya kawo ƙarshen shari'a Hajiya Mira da Alhaji na kowa a kotu. Alƙali ya miƙe, kowa ya miƙe. Kasa motsi ta kasa yadda kuma sai kware mata baya yake. Tana ganin Alhaji Abu ya fita a fusace, ina ma za ta iya hawaye. Tana kallon Alhaji na kowa da iyalin shi suka tafi haka banta. Da murmushin farin ciki ya ce, "Da wata bare, Hajiya Miros? Na gaya miki sai kin yi nadama. Tsautsayi suka kika maka na a kotu bayan baki da kosisi. Kuma kin san cewa komai yanzu in baka da kuɗi ba a damawa da ke. Ban sha wahala komai ba, har kawai ki miliyan 1 kacal na siye su." Me dariya. "Kin ban tausayi fa. Anyway, duk inda zaki nemo min kuɗi na ki nemo min kafin kotu ta wulaƙanta miki. Kuma tafi." Da suka bar ta zaune ta rasa abin yi. Da ƙarfi ta saki ihu sai da kotun gaba ɗaya ta amsa. "Najwa, kina rusa Z plans ko?" Yana shiga gida ya ci karo da Najwa, yanayin da ta gan shi a ciki ya bata tsoro. Ko da gano asirin Nana bata karanci abin da take karanta a fuskar shi ba yanzu. Tsoro ya bata. A hankali ta matso kusa da shi, huci yake yi a hankali. Ya ki kallanta, ya ki bari su haɗa ido. Cikin sanyi ta ce da harshen Indiyanci, "Rayuwata." Rinsa idanun shi ya bai ma son sa haɗa ido saboda yanayin da yake ciki. Hannu ta kamo hannun shi, ciki ta yi haka bin tuse ta. Zaune da shi ta wuce kicin da sauri, robar ruwa mai sanyi ta ɗauko da kofi. Tsiyaya mai ta miƙa mishi. Bai gardama bai karɓi kofin ya kafa kai. Kurɓa uku ya shanye ruwan tas. Gana haka ya sa ta karɓi kwaf ɗin. Ƙara tsiyaya mai ta yi, ya sake karɓa ya shanye tas. Zama ta yi ɗan kusa da shi ta fara nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi ta maimaitawa sai da Majid ya fara bi. Haka suka yi ta yi har tsawon minti 3 kafin ya ɗan samu nutsuwa. Dadi ya shigo gidan shi ma askwani, hankalin shi ma a tashi. Najwa ta tabbatar abin da ya samu Majid shi ya samu Daɗi. Shi ma ruwan sanyi ta ɗauko mishi ta tsaya mai ta bashi ya sha. A hankali ya ce, "Na gode." Wucewa ta yi ɗaki ta sanar ma Haji halin daga Daɗi da Majid. Miƙewa ta yi tana sallame fita ta yi falo. "Abin me ya faru?" A rona ne ɗago kai ya kalle ta. A hankali ya kwashe komai ya gaya mata. A fili take maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuwa Jami'a me ya aike ta? Ina ce an ban maganar da dadewa. To yanzu me abi ne? Dadi ya soke numfashi ya ce, "Biyan kotu kawai za a yi, amma ban san inda zan samu kuɗi ba." Majid nisa kafin ya ce, "A sayar da gidan nan." Dadi ya ce, "Abdulmajid." Majid ya katse shi ta hanyar cewa, "Daɗi, ina za mu samu miliyan 30 har da 500,000? Dadi, mun rasa komai fa. Ina ganin mu sa gidan nan a kasuwa ɗin gudun cin mutuncin Alhaji na kowa." Dadi ya jinjina kai ya ce, "Haka ne." Hajji ta ce, "Sai mu koma can rijiyar zaki ko? Tunda tsaf gidan zai kwashe mu duka." Haka suka ci gaba da maganar sa gida a kasuwa har Mira ta shigo ko sallama babu. Kallo ɗaya zaka mata kasancewa damuwa ta cika zuciya ta fal, ta yi kalar tausayi, duk ta fita hayyacinta. Kujera ta samu ɗan nesa da Hajji ta zauna tana mayar da numfashi. Majid ya so yi mata magana amma ganin cewa zai ƙara cikin damuwarta ne kawai ya sa shi yin shiru. Mita ta ja tsaki karo na ba adadi, ta ɗan muskuta ta ce, "Sai na shayar da Alhaji na kowa madaran mamaki wallahi, sai na nuna mishi ruwa ba su an kwando ba ne. In ban da iskanci ni zai wa sharri, shi kuɗi ko? Duk ya siya su soye ba, to wallahi sai na ɗaukaka ƙara sai mun je babban kotu da su." Dukan su tsara mata idanu suka yi, can Daɗi ya ce, "Ya isa Maryam, ya isa da Allah. Mun yanke hukunci za mu sai da gidan nan a biya su kuɗin su. Wata shari'a sai a lahira." Wani ashar mai tarele ta ce, "In sun isa hadari ya ɗauke ni, ba su isa ba, ba su isa sa mu sai da gidanmu ba." Muskutawa Majid yana rufe idanuwan shi a hankali saboda zafin da suke yi. Ya ji muryar Daɗi yana cewa, "Na bar sakan miki komai na gidan nan Maryam, na bari. Ni zan jara gama gidana. Daga yau ba za ki sake yin wani abu ba tare da sani na ba. Ba za ki sake yanke hukunci ba tare da shawara ta ba. In kuma kika yi Maryam zan baki mamaki wallahi." Yana kaiwa ne ya tashi ya kalli maman shi, ya mata alama da zai shiga ɗaki. Kai ta gida mai ya wuce ciki. Haji ta kai duban daga Mero ta ce, "Hajiya Mero, haƙuri zaki ku koma gidana. Ɗakunan za su ishe mu duka."
Kafin ta fiye gelanta tare da makullinta ta fita. Duk suka bi bayanta da ido, Hajji ta ce da Majid, "Abdullah, Allah ya maka albarka. Kar ka sa damuwa a ranka. Tashi ka shiga ɗaki ka huta ma ranka. Komai ya zafi maganin shi Allah. Tashi ka tafi." Majid ya tashi ba tare da ya ce mata komai bai shige ɗakin shi. Tashin hankali bai sa ya tuna wani Nura ba, bai ma lura baya ɗakin ba. Zama ya akan gado tare da fashewa da kuka. Wannan wani irin bala'i ne. Ya Allah, kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah, ba mu da wani wayo sai wanda ka ba mu. Allah, ka sa mu ci jarabawan mu. Sai da ya kuka san ran shi kafin ya zube akan gado. Fure bakin sanya ne kwanakin nan ba tare na ganki ba? Eh? A daddafa ni su bana ma iya mai da hankali kan aiki na. Kawai na ji ba zan iya ƙara kwana ɗaya ba tare da ganin ki ba, na ba aikin na zo Kano. Wani murmushin jin daɗi Ziyada ke yi. Allah ya san san da take wa bawan Allah nan. Duk wata magana da yi tana ratsa kunyarta da duk wani sassan jikinta. Bakon yanayin da bata saba ji ba take ji, tana jin in bata aure Zaid ba, ba za ta iya rayuwa ba. Kallo take bin shi da shi ta kasa cewa komai. Zaid a zuciyar shi ran shi ya ɓaci, sai ya kai zuciyar shi ne sai yake iya furta mata kalaman da yake gaya mata. Balle yau faɗin da Armstrong ya bashi mai nauyi ne, shi fa bai santa, bai taɓa jin yana santa ba. Yana amfani da ita ne don ya ida sarugu Zamairo. In kuma ya ƙare bai ma sanya zai yi da ita ba. Ya san da ita zai yi kamar abu wanda baya so ko kuma a mata fyaɗe. Yes, zuciyar shi ta raya mai, fyaɗe kawai zai kashe mai da ranta. Duk wani ɗan gidan zai mata da bakin cikin fyaɗen da aka yi ma Ziyada. Shi ya fi ƙarfinta, ba zai iya haɗa jiki da ita ba. Duk dai ta ƙare, Armstrong zai ba ita ya mata laga-laga. Wannan shirin murmushin yana ci gaba da tunanin duka ya kusa mancewa da ita. "Ka aure ni," abin da kunnuwan shi suka je mai kenan. Ran shi ya matuƙar ɓaci, ya zai wannan banzan yarinya ta taɓa tunanin zai aure ta? Lalle ita so kuwa ce fiye da yadda yake tunani. Hatta kusa gane canzawar yanayin shi. Ta ce, "Ranka ya ɓaci ne dan na ce ka aure ni?" Da sauri ya ƙaƙalo murmushin da iyakar leɓensa ya ce, "Farin ciki ne ya lulluɓe ni. Aurenki zai fi min komai daɗi. Na gode." Ziyada daɗi kamar ya shiɗe da jin kalaman Zaid. Ta ce, "Yaushe za ka turo?" Sai daga banzar ya faɗi, amma ya rake ce, "Yaushe yake so na turo?" Daɗi ya kusa saka ta daka tsalle. Ta ce, "Zan gaya ma yayana sai su yi magana sai ka turo ko?" Ka faɗa ɗan ɗaga ya ce, "Yanda kike so haka za a yi, ranki ya daɗe." "Za ku ban hanya in wuce ko sai na fafalla muku mari?" Cewa mai ra'a ce. Ɗaya daga cikin security ne ce, "Ke kin san inda yake maganan nan kuwa? Ki kula fa bakin ki ya ja miki." A fusace ta ce, "Ya ja min ɗin. Ka sanya nake da oganniyar taku? Aminiya ta ce tun kafin ta yi tunanin za ta aure His Excellency. Tun wuri ku bani hanya in wuce." Ɗayan ya ce, "Daddy, yanzu ba ɗaya ba ne. Masu appointment ne kaɗai ke shiga. Ba za ki shiga ba sai ta ba mu izini. So in kina da namba ta kira da mu kawai masu bin doka ne." Nan Hajiya Mira ta fara da taɓo masifa. "Dokar banza, dokar wofi, ai ko ƙarshen aikin ku ya zo." Wani suka ji daga cikin gidan, da sauri suka buɗe. Amjad ne cikin wata bakan mota mai tint, duk da bata san waye a cikin motar ba saboda bakin gilashin sai ta hausa mai hannu. Har ya sa kai zai fita daga gidan, ya ga ana ɗaga mai hannu. Ya kallo matar da ke kusa da wata Corolla, ya gane Hajiya Mira ce kawan mom ɗinsa. Jiki ba ƙwari ya fito. Da ɗauki ta ce, "Yau sarki na, waɗannan 'yan iskan masu gadin ne suka hana ni shiga. Na fi minti 20 a tsaye, ka kore su ka sallame su." Amjad ya ɗan murmusa ya ce, "Aikin su kawai suke yi, idan sun bari kin shiga suna iya rasa nasa aikin." Ba haka ta so ba, sai dai ta canza zancen ta hanyar tambayar Her Excellency. A taƙaice ya ce, "Tana ciki, ku bata ta shiga." Jiyawa yayi da niyyar komawa cikin motar shi, ta tsaye da shi, "Fita za ka yi?" A taƙaice ya ce, "Eh." Ta ɗan kwantar da murya ta ce, "Ko za ka ɗan haƙura mu shiga ciki, maganar da na zo da ita ta shafe ka." Shigewa mota ya tare kunna mata wuta. Daidai ta yi tsaye winding glass ɗinsa ya ce, "Ki shiga, mom tana nan, duk mai ta yanke daidai ne." Daga nan ya ja motar shi ya wuce. Mai bata da lokacin tunanin canjin Amjad, ta galla masu securities ɗin harara ta ce, "Sai ku bani na wuce ko?" Ta faɗa motar ta suka buɗe mata gate ɗin. Sai da ta yi kusan minti 35 tana jiran Her Excellency kafin ta shigo falon da aka sauke Mairo. Ba kamar zuwansu na farko ba da su ne har bedroom ɗinta, yau wani falo aka sauke ta. Kuma Her Excellency ta shigo tana yaushi tana wani tamushe fuska. Mira ta kwasa gaisuwa. Kamar ba za ta amsa mata ba ta amsa ta. Karan farko da Mira ta ji shakku ta fuskanci wulakanci kawai maman Amjad ke mata. Amma da yake ita ce mabukaciya bata jawo shi ba ta ce, "Your Excellency, dama magana yaran nan ne Amjad da Ziyada. Na ga sun fahimci juna kuma suna son juna. Me zai hana zuwa ya auren nan tun wuri?" Wani kallo ta mata da ya sa hanjin cikin mai rakaɗawa. Hanjin cikin da sun fara sabawa da tashin hankali ba wuya sun kaɗa. Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Ta yana suka fahimci juna? Tun da ya je so ɗaya kuma zuwa?" Mira na ingina ta ce, "Suna waya." Ta ce, "Haka makareci ɗaya take ta ce miki?" Mira baki ya rawa. Ta ce, "Tsaya ki ji Hajiya Mero, Amjad ba zai auri karuwar ɗiyar ki ba. Duk abubuwan da take a Baze University a tafin hannun mu suke. Ni da kaina na saka aka min bincike, balle a ce shara aka mata. Balle ma ba abun mamaki ba ne dan diyar ki ce. Me baki ba Mero? Menene baki ba lokacin yarin take? Ban manta ba fa. Ni na mamakin shirme na ma da ni tunanin haɗa zira'a da ke. Saboda haka tunda sauran mutuncin ki a idanuwa na, ki ban maganan nan kawai." Wani irin tashin hankali mai ta ji. Ziyarar da aka yi mashari? Duk cikin yaran ta mata ita ce daban, ta fi su nutsuwa. Zainima rashin haƙuri, Zinatu rashin kunya, amma Ziyada magana ma bata dame ta ba. Ba kuma ta da sauran sabo. Amma ita ce ake mashari? Wata zuciya na tunzura ta ta watsewa High Excellency karama, wata zuciya kuma na tausar ta. Karki saurin ɗaukar hukunci.
Excellency ce kaɗai damar da ta rage ta samun kuɗi, so ba za ta wargaza lamarin ba. Hakuri ta ba zuciyarta kafin ta fara magana cike da ladabi da biyayya. Your Excellency, kin san sha'anin yara ba a shiga tsakaninsu. Na tabbata ya ƙaramin matsala ce kuma na san za su shirya kansu. Her Excellency ta murtuke fuska ta ce, "Wai ke da iya ce ko fahimta ta ce baki ba? Amjad ba zai auri ragowar garada ba, a kai kasuwa. Ko mata sun kare, Amjad ba zai auri diyarki ba." Hankalin mai ya sake tashi, ta dai sake nutsuwa ta ce, "Ok, na ji abin magana aure. Amma don Allah Your Excellency ki bani dan wani abu ko miliyan 2 ne, ina so na ɗaukaka ƙara ne zuwa babban kotun duniya." Her Excellency ta dariya ta ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara. Wato baki daddara ba kenan, kina nan kina zama abin dariya a gari. Ai shari'a ku live aka nuno ta, shi yasa ma na sake tsorata da ke. Bayan abubuwan alkhairin da Alhaji na koya miki, rasa me zaki masa shari? Kika laƙa ma diyar shari ko an gaya miki kowa kamar diyar ki ce? Haka kuke saka alkhairi da sharri? Wato haka misali in an yi aure da Amjad din haka za ku laƙa mai sharri ko? To ba zai yiwu ba. Mu ba tsarin yanki ba ne. Kika ce zaki mana abin da kika yi wa kowa, sai kin ƙara shi wahalalliyar rayuwar ki kina na dama. Sai na ƙarar da ilahirin familin ku. Su tun muna shaida juna, bace min daga gani." Ran mai rai ɓaci, amma ganin fushi ba nata ba ne yasa ta zube akan gwiwoyin ta biyu. Tana roƙonta ta bata koda bashi ne. Amma haka Her Excellency ta shafe wa idan da doka ta karta mata rashin mutuncin ƙarshe. Ƙarshe ta ce ko ta tashi ta fitar mata daga gida ko ta sa security su mata wulaƙanci su tozarta ta. Ganin ba kirki ne da su ba kuma in ta tsaya mata rashin mutunci to abin zai sake kwaye mata. Saboda waye isa yi mata SSG wulaƙanci? Jakarta ta fuska da ƙarfi kana ta juyo ta wurgawa Her Excellency kallon za mu sake haɗuwa kafin ta fita fugu. Kwantar mai da hankali take ta yi tun da ta kira shi a waya. Bai san me yasa ba, a duk lokacin da yake magana da Hajiya Aina yana samun kanshi cikin nishaɗi. A yanzu da yake cikin tashin hankali sai ya tsinci kanshi cikin sauƙin zuciya. Inda take jawo mai hadisan ɗaukar kaddara ya ƙara burge shi. Abin da ya fi burge shi ne da ya ta ce za ta taimaka mashi koda da miliyan 2 ne. Ta burge shi matuƙa, amma sai ce da ita, "Hajiya Aina, na gode ƙwarai da irin gudunmawar da yake bani da iyalina a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Amma gaskiya ba zan amince da wannan ba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baki ladan niyya." Shagwabewa ta kamar tana gaban shi ta ce, "Haba Alhaji, kar ka yi min haka. Wallahi na yi niyya, na san ba zan iya biya muku bashin nan ba, amma a ɗan rage. Dan Allah kar ka juya hannun kyauta baya." Murmushi mai ciwo ya ce, "Da gaske ba za mu amsa ba, mun sa gidan nan a kasuwa za a siye shi fiye da miliyan 20. Insha Allah zai kai 30 ɗin. Kar ki damu, mun gode." Bayan da bata ba amma fir Alhaji Abba ya ki. Can ta ce, "To shikenan, zan dai zo in tafi da Muhsin da Zinatu gidana, sai su ci gaba da zuwa makaranta daga gidana. Dan kan tashin ku ya taɓa karatunsu. Ka tuna barin ku Abuja da kyar aka samu Zinatu da tsaki." Alhaji Abba ya jinjina kai ya ce, "To kin ga wannan ba zan hana ba, dama ban san da zancen ba, yaron ki kaɗai ya sani ya hana a gaya musu." Hajiya Aina ta ce, "Allah sarki Abdulmajid, sosai yake bani tausayi, Allah ya ƙara mai haƙuri da dangana. Insha Allah zan zo bayan la'asar na ɗauke su." Haka suka yi sallama. Bai san tsawon lokacin da ya ɗauka a haka ba, ya ci kuka har ya gode wa Allah. Rashin aikin yi ya fi ɗaga mai hankali. Yanzu in suka bar gidan nan ya rayuwarsu zai kasance, abinci zai musu wuya, ya zai yi kula da mahaifin shi da ƙannen shi? Hannu bibbi ya ɗaga sama yana roƙon Allah sauƙi a lamuransu. Kafin ya tashi ya ɗauro alwala don zuwa sallar la'asar. A gaje ta shigo gidan ranta a ɓace, kafin ta dawo gida sai da ta biya gidan Hajiya Aliya ƙawarta. Tarbar da ta saba mata ba irin shi ta yi mata ba. Ta gaya mata da suke da mata SSG. Hajiya Aliya ba ta yi mamaki ba. Mira ta buƙaci 500,000 a gun Hajiya Aliya don ta kuma kun bokansa don yi mata maganin damuwar ta duka. Hajiya Aliya ta juya mata baya. Nan suka hau sama suka yi zage-zage tare da tona junansu asiri. A ƙarshe dai yaran Hajiya Aliya suka yi ma Hajiya mai rashin kunya da wulaƙanci suka wurgo ta waje. Ɗaki ta wuce straight tana zuwa ta zube akan gado, kuma ya juye mata, bata da kowa, bata da mafita. Bakin cikin ta sai da tangame man gidan nan. Anya ba za ta kira Alhaji na kowa ta nemi sauƙi a gunsa ba? Kadda ya ga gajiyawar ta ya rena ta. Tsaki ta faɗa toilet da tunani 190,000 a kunyar kanta. Laila ta zagaya baya don kiran Zaid a waya, tun jiya ba su haɗu ba. Ringing ɗaya ya ɗauka, a lokacin ya koma mai kufurin Rita Phillips. Kamar ba zai ɗauka ba ya ɗauka. Cikin yanayin shi ya ɗauka ya ce, "Ila." Ta ce, "Akwai matsala, Daddy na ya gano ina Kano, ran shi ya ɓaci, ya ce in dawo gida. Kan ma in sake in je Port Harcourt, already ya min booking ɗin ticket. Yana tsammani na Abuja ƙarfe 8, na tsorata, ransa a ɓace yake matuƙa. Kana ina zai?" Cikin rashin damuwa yake, "To ki koma mana, kawai ki rubuta musu sako ki ce musu zaki je ƙauye dubo danginki. In kin gansu zaki dawo ki tafi da Nura. Taimaka su kula miki da shi kafin lokacin dawowar ki." Ta ce, "Na gane. So yanzu yaushe zaka dawo gidan? Ina ganin saras case ɗinsu na kotu. Majid ya dawo hankali a tashe. Yanzu ma mom ɗin ta dawo, daga gani tsarin kai yana tafiya daidai. Ina son ganka kafin na tafi dan Allah." Ya ɗan yi guntun tsaki ya ce, "Makeup ake min. Kin san ana ɗaukan akalla awa 5 ana yi. Zan zo ganki Abuja idan har na samu dama." Cikin kwantar da murya ta ce, "Dan Allah kai dan ganka kafin na tafi." Dan shiru yayi, ya ga ta taimaka mishi sosai kuma tana son shi. Ba wai dan tausayin ta ba, sai dan ya rama mata halaccin da ta mai. Dan shi bai san ya zama wanda baya rama alkhairi ga wanda ya masa. Ya fi so in ka mishi abu ya rama maka. Ya ce, "Ki rubuta wasiƙa ki ajiye inda za su gani. Zan turo am ya ɗauke ki." Bai jira cewa ta bai kashe waya. Wayar tafi da idan tana bawa kanta tausayi. A fili ta ce, "Ina son ka Zaid. Salon ka yana makantar da ni, ina abubuwa marasa kyau dan kai. Har cutar da bayan Allah na maka wanda zuciyoyinsu ba komai sai tausayi. Allah ka yaye min san Zaid. Allah ka yafe min."
Da sauri ta cusa wayar ta tsakankaninta. Ta waiga baya ta ga ba kowa, ta wuce ɗaki da rubutun wasiƙar. Najwa ta fito daga maɓoyarta, tunda ta ga Naila ta zo baya ta biyo ta. Zarginta ya tabbata gaskiya. Naila da Nura ba abin da suka ce su ne ba. iPhone 6 ke hannun Naila, ai ko ba ƙaramin mutum bace. Kalamanta na waya ta yi amanna da Nura take saboda ta yi amanna baya gidan, kuma ta dan fahimci wani abu. Nura shine ke son wani abu da familin su Majid. Ita Naila kawai tana taimaka mai ne saboda tana son shi. Ta jinjina kai, insha Allah ba za su ci nasara akan Majid ɗinta ba. Za ta ba su kariya insha Allah, da taimakon Allah za ta tona wa Nura asiri kiri-kiri. A fili ta ce, "Allah ka taimake ni." India. Tun da ya dawo aiki kan shi ke sarawa, zama ya kan sofa ya dafe kanshi da duka hannayen shi. Yana son tunanin wani abu, tunanuka kala-kala suka shiga dawo mai a hankali, amma ba zai ce ga abu ɗaya kwakwara ba. Ya ɗan gano wani abu. Shi dai ya san yana da ɗan uwa ɗaya da kuma mahaifiya, amma sun kamannin sun ɓace mai. Haka kurum ya je yana son zuwa Najeriya gun maman shi da yayan shi. Bayan nan ba zai iya bayyana me yake ji ba. Haka mama ta iske shi, ita ma duk wani sukuku take. Sanda zuwa Papi, cikin yanayi ya ce, "Yasmina, ina so na je Najeriya." Ta numfasa ta ce, "Wallahi tunda na tashi nake ji na wani iri, sai tunanin gida nake. Ko umma na da abba na suna da rai ko sun bar Adamawa? At least ta tuno nata mahaifa, ta kuma gano inda suke. Bayan nan ba abin da za su iya tunawa game da dangin Sada ko garin da Sada ya fito." Kwantar mai da hankali ta hauyi ta ce, "Papi, mu ci gaba da addu'a, yadda muke tuno su a hankali komai zai dawo mana. Insha Allah, mu ƙara haƙuri. Mu je kai wanka na kira maka ɗiyarka ku gaisa ko?" Kamar ɗan yaro ya gyaɗa kai, ta kamo hannunsa suka shige ɗaki. Kano. Kan gidan ta Naila ta shiga wata mota baka, nan zargin ta ya ƙara tabbata. Tabbas su ba mutanen da suka ce ba ne. Suna da wani mummunan ƙuduri, to wa za ta fara sanarwa? Majid. Ko ta gaya ma Hajju? Amma ai ba ta da wata hujja. Jiki sabule ta shiga cikin gidan, akwai mutane amma kamar ba kowa, can ɗakin su ta shige. Hajiya Aina ta yi sallama a ƙofar falo, kowa duk na ɗakin shi. Ganin sun yi nisan kiwo ne sa ta ɗauka waya ta kira Alhaji Abba. A lokacin yana toilet, mai da jiki ba ƙwari ta ɗau wayar. Ganin Hajiya Aina ce ya saka ta ɗauka rai a ɓace. "Hello Alhaji na." Mai da ta fusata ta ce, "Alhajin ubanki, munafuka tsohuwar kilaki, za ki kira min miji ki ce mishi wani alhajin ki?" Hajiya Aina ta murmusa ta ce, "Fito falo ki gaya min duk abin da kike son faɗa min a fuskata. Amma ki kula, a kwanan nan sauran hannu ne da ni, abu kaɗan sai in mari mutum." Duk ta katse wayar. Ta ban momi da takaici. Oh, tana ma gidanta? A falanta? Ai yau za ta sauke wa Hajiya Aina duk wani abu da ke kanta. Yau sai ta ci ubanta. Da sauri ta gara kan gado ta fita falo a fusace. Daidai da fitowar Majid, kallo ɗaya za a gane yana cikin damuwa. Ganin Hajiya Aina sai ya faɗa da murmushinsa ya ƙaraso daidai da isowar Mairo. Ta ja ta tsaya, ba ta san abin da zai ƙara taɓa Majid, yaron ya ga rayuwa. Abin da ta yi ta fasa, juyawa ta yi. Yana hango ta ya kira ta, "Momi." Cikin sanyin jiki ta ƙaraso ta zauna. Duk aka gaisa da Hajiya Aina har Daddy ya fito. Hajiya Aina ta ce, "Ina yaran nawa, zo mu tafi ko?" Hajiya Mero ta wurga mata wani kallo, "Ina zaki da su?" Cike da kisa Hajiya Aina ta ce, "Hajiya Mero, dama gani tunda yaran nan ba san me yake faruwa ba. Me zai hana in ɗauke su mu tafi gidana? Inda tashin ku ba zai taɓa su sosai ba." Mero ta galla mata rara ta ce, "Sai kuma na ce miki ina buƙatar taimakon ki? Yara na yara na ne ni kaɗai, ni zan kula da su. Ni zan san yadda zan kwantar musu da hankali kuma zan yi komai domin su. Ba zan taɓa yadda mu rasa gidan nan ba." Miji da ɗaure fuska ya ce, "Momi, dan Allah mana." Daddy ya ce, "Je ka haɗo musu kaya har uniform. Ta ce daga gidanta za su dinga zuwa makaranta." Ba magana Majid ya tashi ya shige ɗakin yara. Ya gan zaune suna kallon cartoon, ya ce musu, "Kallo ake yi? Wa zai je gidan Anta Aina?" Musin ya ce, "Ni." Zinat ta ce, "Ba ni ba." Majid ya samu guri ya zauna kusa da Zinat ya ce, "Tab, yarinya zaki yi missing. Kin ga gidan Anta Aina kuwa? Babba har da swimming pool kuma ana cin daɗi. Gashi kullum sai ta je Shoprite, za ta siya muku teddies da sauran kayan wasa. Wow! Ni ma da za ta je da ni da na je, amma ta ce da ku kaɗai za ta tafi." Wani sashi na Zinat na son zuwa wurin abubuwan da mom ɗinta ta saba musu da su lokacin suna Abuja. Tun bayan dawo su Kano komai ya canza musu. Tana so ta sake samun irin wannan jin daɗin. A hankali ta ce, "Okay, zan je." Majid sa tafi kamar ɗan ƙaramin yaro ya ce, "Okay, ku tashi mu shirya kayan ku." Kowa ya fito da kayan da yake son tafiya da su. Duk suka tashi suka haɗa a wani ƙaton akwati suka fita. Har Zinatu suka faɗa kan Hajiya Aina suna rungumar ta. Dariya take tana musu magana. Sai da gaban Mere ya faɗi ganin wannan ƙaton akwatin, gani take kamar Hajiya Aina raba ta za ta yi da 'ya'yanta. Kafin ta yi magana karaf Hajiya Aina ta ce, "Ina mama Hajju?" Majid ya ce, "Bata san kin zo ba, bari in sanar mata." Da sauri ta sauke Musin daga jikinta ta ce, "A'a, bari in shiga na gaishe ta." Hakan ya ma Daddy daɗi. Yana son yadda take girmama uwar shi. Jagora Majid ya mata har ɗakin sa ya tsaya daga waje. Ziyada na ganin ta ta miƙe ta rungume ta. Budewa Najwa hannu ta ita ma ta rungume ta kafin ta durƙusa har ƙasa ta gaida Hajju. Hajji baki hakkunne ta kalli Ziyada ta ce, "Waya, ta so ki shirya. Na zo tafiya da ku ne." Ziyada ta murmusa ta ce, "Okay," ta fita dan zuwa ɗakin da Zainima take. Aina ta ce, "Mama, ke ma ki shirya mu tafi." Hajji ta ce, "Ai haka?" Aina da buga kafa kamar karamar yarinya ta ce, "Ni dai gaskiya mama ki taho mu tafi. Kin san yaran nan ba san me ya faru ba, damuwa za ta dame su. Shi yasa zan tafi da su duka dan su rage wata damuwar." Ta kalli Najwa ta ce, "Baby, ina kayan ku? Duk mu tafi." Najwa ta murmusa, duk rintsi ba za ta bi gidan nan ba sai ta tona wasu Nura asiri.
Tafiyar tana nufin Nura zai ci galaba akan duk wani abu da ya niyyar yi musu kenan. Ta ce, "Anti, ga kayan Hajjana, ni ba zan tafi ba saboda wasu dalilai. Amma insha Allah idan kuma ya daidai, ya Abdulmajid zai kawo ni." Bata san uzurin ta ba, amma ta ce, "Okay baby, haɗa min kaya mama ki kawo mata falo." Ta riƙa ta hijab ɗin Hajji ta ɗauka ta saka mata, ta tayar da ita. Rike da hannuwan da suka iso falo, bakin ciki uwa ya kashe Mero. Daɗi ko daɗi kamar ya shide shi. Har na ɗan wani lokaci kaɗan ya manta da damuwar da suke ciki, ya ji daɗin yadda Aina ke ma maman shi. Ziyara ta fito hannun ta ɗauke da ɗan ƙaramin trolley, a kunnen Majid ta ce, "Ya Maji, ina son mu yi wata magana." Majid ce, "Yanzu?" Ta girgiza kai ta ce, "Lokacin da kake da lokaci." Ya ja hancinta, "Zuzu, ina da lokaci ko da yaushe. Gaya min damuwarki." Baki na ɗarawa ta ce, "Dama wannan ne ya ce yana so ya zo gida." Majid ya ja numfashi, suna da babban matsala. Ya ce, "Zuzu, akwai abin da ya faru. Ki bari idan komai ya daidaita sai ya zo ko?" Daga fuskar ta karanci ranta ba haka ya so ba. Ta kirkiro murmushin da ko labanta bai kai ba ta ce, "Okay." A jin zuciya ya ce, "Shikenan, bayan kin dawo daga makaranta gobe zan zo gidan Anta Aina. Sai mu magana ko?" Kai ta daga mai tare da murmushi. "An yi Hajiya Aina ba mu ɗaura miki nauyi ba, har da su mama," cewar Daɗi. Murmushi dai ta ce, "Me ɗaurin nauyi? Ka manta da girman gidan da ni kaɗai ce a ciki sai masu aiki? Ai ni ba zan damu ba in ku duka za ku koma gidana." Me ta wurga mata harara, ita ko ta kashe mata idanu. Majid ce, "Zuzu, ina sai ni ma?" Ziyara ta ce, "Ta ce ita za ta zauna a nan, ba za ta ba." Majid ce, "Bari in je in ganta." Ɗakin yana fa da ke shawo kanta ta samu ta haɗa kayanta. Tare suka fito. Majid ce, "To, fiyo har kefa." Da suka ga wajen da Majid ke kallo. Duk ta tabirce ɗauke da kayan Hajjo, ta ce, "Ni ina nan, zan taya momi da aiki." Mira ta galla mata harara. Majid ko ya ji daɗi, yana so ya dinga ganin ta ko hankalin shi zai kwanta. Dadi ya ce, "Ku zo ku tafi kan magariba ta yi muku a hanya." Majid ya akwatin da suka fita waje, banda Mira ta koma ɗaki dan kanta ne ke barazanar fashewa. Aka sanya kaya abu suka shiga mota. Hajiya Aina har da makalawa Hajji seatbelt kamar za su bar garin. Dadi daɗi dai yake ji, suka ɗaga masa hannu bye bye suka tafi. Wayar ta yi ƙara, ta fi so in sun kira ta je can fuskotas ta yi wayar su, dan nan za ta sake ta yi magana. Da sauri ta yi baya dan amsawa, kamar da take fata su mama ne. Sun daɗe suna waya kafin ta yi hanyar cikin gida, lokacin gidan ya fara duhu, alamun sanda ta ji. Tana waigawa ta gano da ya shigo ta gate yana magana da mai gadi. Nan mai gadi ya karantar da shi komai na ganin da ya an fita da yaran gidan da Hajjo. Zai da jinjina kai ya ciro abu ya miƙa wa mai gadi kafin ya sake sanda yana takawa cikin gidan. Shikenan ta kama Nura yana magana da mai gadi, wato mai gadin ma munafiki ne. Ya ci sa'a ba wanda ya gan shi, yana shiga ɗaki Abdulmajid ya fito daga toilet. Abdulmajid ya ce, "Allah sarki bawan Allah, shaf na manta da ku. Abubuwa sun yi min yawa, ku yi haƙuri kaji." Nura da ya kafe shi da ido yayi. Ciro wata takarda ya a cikin dukunkunan aljihun shi ya miƙa wa Majid. Majid ya murmusa ya karɓa ya fara karantawa. "Assalamu alaikum. Ina mai baku haƙuri ga ɗawainiyar da kuke da mu. Na san kuma kuna fama da kanku. Hakan ya sa ni tafiya neman dangin ma ƙauyen Bichi. Insha Allah zan dawo nan ba da daɗewa ba dan tafiya da yaya Nura. Ku ci gaba da kula min da shi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Nagode, ni ce Naila." Alhamdulillah, to in sakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 22. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika.
Sidire Han Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata mu je da mu gyara jikin mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da safiya, mai magana Maman Sidra. Ina wa kowa fatan alkhairi. Yawwa, yau insha Allah zan yi magana ne akan wannan maganin na sha da ruwa da kuma na shafawa. Wanda amfanin wannan maganin shine yana ƙara mazaunai da hips, yana cicciko da mazaunan mace wayansu su kusa sakamakon haihuwa ko kuma halin rayuwa ko kuma dai ma gabaki ɗaya wata ma ba ta da shi gaba ɗaya. Zaki ga mace daga bayanta a shafe kamar namiji, wata kamar taɓarya ma da zani. So ga masu buƙatan ƙarin mazaunai da hips, gashi nan ƙarin ɗuwawu kenan. Insha Allahu in kika amfani da wannan magani, da iznillah kin zo ƙarshen matsalar ki insha Allahu. Kamar dai yadda na yi muku alƙawari, insha Allahu zan yi bayani akan shi dalla dalla da yadda ake amfani da shi. To shi yasa yau na ce bari in yi bayani akai. Yau ga mai buƙatar wannan maganin ko ƴan su magungunan ma, maganin mata, maganin gyaran nono, gyaran mazaunai, gashi nan, mayukan gyaran fata da dai sauransu, duk dai abin da ya danganci sanyi da waye dai, duk abin da ya danganci matsalar mata, insha Allah za a iya samu a wajena. Za ku iya neman mu a kan nambar waya kamar haka. Namba ta ta WhatsApp ita ce 054515046 8. Insha Allahu kuka yi magana ta WhatsApp da wannan namba zan rubuto muku insha Allah. Bari in faɗi da Hausa: 0545.
15 04 68. Insha Allah namba ta WhatsApp kenan. Ga mai kuma buƙatar ya magana kai tsaye, kiran waya daga ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare, insha Allah za ku iya samu na zan ɗaga. Shine a 0590981420, 0590981420, insha Allah. To, bari mu shiga cikin maudu'inmu. Da farko shi dai wannan magani, wannan gari ne na sha. Kun ga yadda yake daga ciki, gari ne. Ana shan shi sau biyu a rana, safe da yamma. Za ki ɗibi kamar haka don yana da ƙarfi sosai gaskiya. Kun ga kamar haka? Kuna gani? Kamar haka. Kuma sannan wannan cokalin ƙaramin cokali ne na shan shayi, ba wai babba ba. Ƙaramin cokali ne, irin ɗan ƙaramin cokalin na shan shayi. Kun ga kamar haka? Kuna gani? Kun gani? To, kamar haka za ki ɗiba. Da safe bayan kin ci abinci, za ki sha, za ki zuba shi a bakinki, sai ki bi shi da ruwa. Kun gani? Haka ake shan shi, ba wai sai kin zuba mai wani madara ko wani abu ba.